العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin ranar Juma'a 11 ga watan Rajab, 11 ga watan Sha'ban na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan ɗaya shekara ta 2027 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin karatun littafin Suwarun min Hayati Sahaba, littafin da ke kawo tarihin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata ba mu samu yin karatu ba saboda wani uzuri. A yau insha Allahu za mu ƙare karatu cikin rayuwar Khabbab bin al-Arat. Sa'an nan sai mu ɗauki darussa, kuma ina ganin daga nan za mu rufe insha Allah sai dai bayan Ramadan, saboda ko da za mu shiga wani sahabi ba za mu iya gama shi ba. In Allah da wannan shine karatun da za mu yi na ƙarshe da izinin Allah bayan Ramadan, in Allah ya tsawaita rayuwarmu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya nufe mu da kaiwa lafiya da cin nasara da samun alkhairan da ke cikin watan na Ramadan, tare da ƙarin takawa da gafara da kuma ‘yantawa daga shiga wuta. Shafi na 412 cikin tarihin Khabbab bin al-Arat. Mun dai ji irin asalin yadda Khabbab ya taso da yadda aka kai hari a unguwarsu, aka kwashe jama'a, aka bautar da na bautarwa, aka kwashe masu dukiya, shi kuma aka sai da shi a matsayin bawa daga hannun wannan zuwa hannun wannan zuwa hannun wannan, har dai ya zama cewa ya sami kansa garin Makka. A wannan yanayi ne wata mata da ake ce ma Ummu Anmar ta je ta sawo shi a matsayin tana son ta samu wanda zai mata, ya riƙa yi mata hidima, kuma wanda yake za ta rinka samun kuɗi ta hanyarsa. Ta je ta sawo. Lokacin da ta je kasuwan bayi, ta duba ta ga cewa ga alama shi wannan yaron da ta gani yana da hazaƙa, yana da fasaha, kuma zai sa ta cimma manufan sayansa. Haka ta sai Khabbab bin al-Arat, ta zo ta kai shi shagon, ta kai shi koyon ƙere-ƙere, ya zama mechanical engineer, ya ƙware sosai wajen ƙiran takubba da sauran abubuwa nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka aka buɗe masa kamfaninsa, ya zama mutane suna cincirin da wajen sayan kayayyakinsa. Sa'an nan da ya zama yana tunani da yana kai da komo, yana cewa kai, dole ne ya zama cewa wannan duhu da ya mamaye duniya a wannan lokacin, lallai dole ya zama cewa gari ya waye, saboda zalunci ya yi yawa, kuma shi kansa Sakamakon zaluncin ya sa ya samu kansa inda yake. Tun daga garin da yake aka je aka kai hari, aka sai da shi a matsayin bawa, gashi nan gashi nan. To a haka dai cikin ikon Allah haske ya bayyana a Makka, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Take Khabbab ya musulunta, kuma bai ɓoye musuluncinsa ba, wanda yake wannan ya tayar da mutanen Makka hankali matuƙa. Musamman abin da ya ƙara ba su mamaki, yanzu shi Khabbab a matsayinsa na yadda yake shi ɗaya, ba ya da uwa a Makka, bai da uba, bai da ‘yan uwa, bai da kowa, har yana da ƙarfin hankalin da zai, ƙarfin zuciya da zai zo ya tawaye kuma ya faɗi cewa ya yi tawaye, ya bar bautan gumaka. To wannan babbar fitina ce a wurinsu, wacce yake idan suka bata zai sunnanta wata sunna wacce yake za a dinga yin bara'a daga bautar gumaka. To abin da suka ce kenan, saboda haka nan dole su ɗauki mataki. To a sanadiyar haka suka ɗauki matakin azabtarwa, amma kuma kamar yadda suka yi zato ɗin sai ya zama haka nan, sai mutane suka dinga zuwa suna musulunta kai tsaye ba tare da wani ɓoyo ba, suna bayyana. Suka ce to lallai dole su ɗauki mataki akan wannan. Bayan da suka yi mitin sai suka ce to abin da ya kamata shine cewa kowace kabila su ɗauki ɗawainiyar, su ɗauki nauyin azabtar da wanda ya musulunta a cikinsu. Ba wani daga waje zai zo ya azabtar da wani ɗan wata kabila ba, su da kansu su azabtar da ‘yan uwansu da suka musulunta. Ita kuma Ummu Anmar da ɗan uwanta su kuma su ɗauki ɗawainiyar gana ma Khabbab azaba. Kuma alal haƙiƙa sun azabtar da shi matuƙar azaba. Mun ji yanda ake fito da shi bayan an cire mai tufafi, a garkama mashi rigan sulke na ƙarfe mai matuƙan zafi, a kwantar da shi a rana, ranar da yake ta riga ta gasu. To haka Khabbab ya dunga wahala, ya dunga wahala ta yadda yake hatta da ruwan jikinsa da maikon jikinsa da komai haka yake zuba saboda tsananin azaba da ake masa, da har da wuta ma da sauransu. To haka aka yi ta yi, ana zuwa kuma ana tambaye shi a cikin wannan yanayin me zai faɗa dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbatar da cewa ai manzon Allah ne, bawan Allah ne, ya zo da shiriya da gaskiya kuma domin ya fitar da mutane daga dufai na zalunci zuwa ga haske. Saboda haka nan wannan sai ya ƙara fusata, sai a ƙara masa azaba kan wadda ake masa. To me za ka faɗa dangane da Allata wal Uzza? Shi ma nan ce ai su duka gumaka ne waɗanda yake ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfanarwa kuma ba sa cutarwa. To wannan sai ya sanya a zo da dutse wanda yake an riga an gasa shi, an gasa shi a wuta, sa'annan a manna akan bayansa, a manna akan bayansa har ya zama cewa a sanadiyar wannan wuta da aka manna na wannan dutse nasa, ya zama cewa jinin jikinsa da ruwa da wane ne duk suna fita. Haka aka dinga yi masa wannan azaba. Na'am? Kaman Bilal, kusan ma za ka ga cewa nashi ma kamar ya fi tsanani ma akan na Bilal. To haka banda wannan ma har yanzu ita Ummu Anmar ɗin wata rana ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce, saboda haka nan yayi magana da abin nan Khabbab, Wannan abun ya sa hankalin ta yi mugun tashi, ran ta yi mugun ɓaci. Saboda haka nan ta zo wajen Khabbab a wannan ran nan, ta ɗauki dutse har yanzu mai matuƙan zafi gasasshe daga zuga-zugin sha inda yake yin ƙira, tana mannawa a bisa kanshi har ya zama cewa kanshi yana hayaƙi saboda tsananin azaban da kuma zafin wannan dutse da ta manna mashi, har ya zama cewa ya fita daga cikin hankalinsa, ya suma. A haka shi kuma yana masu mummunan addu'a na cewa Allah maɗaukin sarki ya ɗaukan masa fansa. To wannan mun yi ne a matsayin kamar ɗan muraja'a abin da muka karanta. To kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin rahamarsa ya faranta ma Khabbab rai, ya zama cewa bai bar duniya ba sai da ya ga karɓuwan addu'ansa. Allah ta'ala ya yi uquba mai tsanani ga Ummu Anmar, ta yadda yake ta kamu da wani mummunan ciwon kai wanda yake ba a taɓa sanin irin shi ba, ba a taɓa jin labarin irin shi ba. Saboda haka nan ta koma kamar mahaukaciya, ta koma kawai tana yadda kare karnuka ke haushi, haka ta koma tana haushin kare, ta zama kamar dabba. A je nan neman magani, a je can neman magani, a je nan kai, har dai suka samu fatawa cewa kai, wannan fa laluran ta uwar takun nan ‘ya'yanta suke ta nema, to ba za ta warke ba fa sai an yi mata lalas da wuta. Mun yi bayanin abin da ake ce lalas, ma'ana a sanya ƙarfe wuta a gasa shi ya yi ja kamar yadda makera suke, sa'an nan a dinga ɗaɗa mata, a dinga ɗaɗara mata, ce wannan kawai shine zai sanya ta warke. To babu wani ba mafita. Ma'ana irin nau'in azabar da ta mashi, irin wannan nau'in azaban Allah maɗaukin sarki ya sallada a kanta. Kanta kamar ya ɗaɗe saboda tsananin ciwo. Sa'an nan kuma aka ce to yanzu inda za ana so a samu magani kawai sosai dai an yi wannan. Don haka faja'alat takwa ra'saha bil hadidi al mahmiji fa talqa min awja'il kayyi ma yunsiha alama suda. Sai zama cewa sayin giwa ya toshe na raƙumi. Wancan ciwon kan da take fama da shi na bala'i sai ya zama cewa shine kamar a ce kaman wasa ne. Saboda haka wannan kuma ya zama shine babban musiba a kanta. To nan za mu tashi inda aka ce zaƙa Khabbabun fi kanafil ansari fil Madinati ta'amar rahati. To Khabbab ya samu yayi hijira. Ce Khabbab ya ɗanɗani a ɗanɗanon zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙarƙashin kulawar abin nan Ansar a Madina kenan. Allati hurima minha dahran dawilan, irin hutu da ‘yanci wanda aka hana masa tsawon lokaci, tsawon zamani. Wa qarrat ainuhu bi qurbi nabiyyihi salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma Allah madaukin sarki ya faranta masa zuciya ta hanyar kusantar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, duna an yukaddirahu mukaddirun aw yu'akkira safwahu mu'akkirun, ba tare da ya zama cewa wani ya ci zarafin shi ko ya ci mutuncinsa ko kuma ya dame shi ba. Ya zama cewa abin nan cikin ‘yancinsa gashi tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya musanya masa wancan tsananin halin da ya samu kansa na rashin ‘yanci, na azabtarwa, ga baki ɗaya zo ya samu ‘yanci. Wa shahida ma'an nabiyil karimi sallallahu alaihi wasallama Badaran, kuma ya halarci yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qatala tahta rayatihi, Kuma ya yi yaƙi ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja ma'ahu ila Uhud, kuma ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yaƙin Uhud. Kun ga har yanzu ba za ka zaci cewa ma zai rayu ba, shine kuma har zuwa yaƙi ake da shi. Irin wannan azaban da aka yi masa, ba maganar rayuwa, ma Allah ya tsare masa rayuwarsa. Fa qara Allahu ainahu bi ru'yati Siba' ibn Abd al-Uzza akhi ummi Anmar wa huwa yalqa masra'ahu ala yadi Asadillahi Hamza ibn Abd al-Muttalib. Sa'annan Allah madaukin sarki ya ƙara faranta ma Khabbab rai ta yadda yake ya gani da idansa a gaban shi Siba bin Abdul Uzza, ɗan uwan ita Ummu Anmar, yana gani a gaban shi Hamza bin Abdul Muttalib ya aika da shi lahira. Saboda haka ita dai Ummu Anmar ga yadda aka kasance, ga yadda irin addu'o'in da yi, kuma addu'a ta kama ta, ga irin bala'in da ya same ta a sanadiyan haka ta halaka. Shi kuma ɗan uwan nata, shi ma wanda su ne suka haɗu suka gallaza masa, shi kuma a gaban shi aka abin nan Hamza ya kashe shi. Wamtaddat bihi alhayatu, kuma tsallake na'am, wamtaddat bihi alhayatu hatta adraka khulafa'a rasulillahi ar-rashidina al-arba'ata. Kuma Allah madaukin sarki ya tsawaita rayuwar Khabbab bin al-Arat har ya zama cewa ya rayu tsawon dukkan waɗannan khalifofin guda huɗu, sai da ya ga kowane daga cikinsu. Ya rayu lokacin Umar, Abubakar ya zo ya rayu lokacin Umar, lokacin Usman, lokacin Ali, duk Khabbab yana da rai. Wa Aisha fi ri'ayatihim jalil al-qadri nabiha dhikri, kuma ya rayu a ƙarƙashin kulawarsu, yana mai wato yana matsayin mutum mai daraja, mai matsayi, kuma wanda yake wanda ana ambatan shi da alkhairi. Kun ga irin tsawon rayuwar da Allah madaukin sarki ya masa. Ana muzuru ana shaho, in ji Bahaushe, wai zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. In ba haka ba, ya za ka yi zaton cewa ko da Khabbab ya rayu zai iya yin wani amfani ma kansa? Sai dai an riga ya riga ya nakasa. Amma da shi aka yi Badar, da shi aka yi Uhud, sa'an nan ga shi rayuwarsa har zuwa lokacin Ali radiyallahu anhu. Dakhala zata yawmin ala Umar ibn al-Khattab fi khilafatihi, fa a'la Umaru majlisahu. To lokacin khalifancin Umar radiyallahu anhu, Khabbab ya abin nan ya ziyarci fada, ya je abin nan wajen Umar bin Khattab. Umar bin Khattab, a'ala Umaru majlisahu, Umar radiyallahu anhu ya girmama shi, wa balaga fi taqribihi, kuma yayi matuƙar kusantar da shi zuwa gare shi, ma'ana zuwa ga Umar ɗin, ya girmama shi, ya daraja shi. Wa qala lahu, ya ce masa: ma ahadun ahaqqa minka bi hadha al-majlisi ghayru Bilal. Matsayin da ya bashi da inda ya bashi ya zauna, ya ce Umar radiyallahu anhu ya ce masa, a duniya babu wanda ya cancanci wannan majlis ɗin inda na zaunar da kai ɗin nan, daga kai sai Bilal. Su ne waɗanda yake aka suka fi kusan suka fi kowa azabtuwa, kasancewa sun fuskanci bauta kuma sun faɗa a hannun miyagu. Thumma sa'alahu an ashaddi ma laqiya min adhal mushrikin. Sa'annan sai Umar ya tambaye shi, ya bashi labarin mafi tsananin aƙuban da ya ɗanɗana a hannun mushrikan Makka na cutarwa.
Fastahaya an yujibahu, sai Khabbab ya ji nauyi, ya ji kunyar, bai so ya gaya ma Umar wannan abubuwan da suka abin nan faru da shi. Falamma alaha alaihi, lokacin da alaha ma'ana ya naci, Umar radiyallahu ya naci cewa Khabbab sai ya gaya mashi, azaha rida'ahu an dhahrihi, sai Khabbab sai ya buɗe, sai abin nan ya buɗe rida'ahu, mayafinsa wanda ya lulluɓe jikinsa da shi, bayansa ya bayyana. Fajathila Umaru mimma ra'a, wannan yasa Umar radiyallahu anhu ya firgita. Jafila kamar shock kenan. Za Umar radiyallahu anhu ya firgita akan irin yadda ya ga yanayin bayan Khabbab bin al-Arat. Wa qala kaifa sara dhalik, ya ce ta yaya ya wannan abun ya faru, ya akai haka? Wa qala Khabbab, Khabbab ya ce masa auqada al-mushrikuna li hataban hatta asbaha jamra. Yace mushrikai suka hada itace da girgi suka kunna wuta hatta asbaha jamra, har ya zama ice ya gama cinyewa, ya zama ringis garwashi. Thumma naza'u anni thiyabi, ya ce sa'an nan suka cire masa tufafinsa. Wa ja'alu yajrunani alai, suka kama Khabbab suna jan shi akan wannan rushin wuta, hatta saqata lahmi an idami zahari, har ya zama cewa gaba ɗaya naman jikinsa gaba ɗaya ya kwale, sai ƙashin bayansa. Thumma yutfi'u an-nara walam yutfi'u an-nara illa al-ma'u alladhi naza min jasadi. Yace abin da ya kashe wannan wutan shine me? Ruwan jikinsa da ke fita shine ya kashe wutan. Duba irin wannan mummunan azaba. Shi yasa Umar ya firgita da abin da ya gani daga jikin abin nan Khabbab. Itana Khabbabun fi shatr al-akhir min hayatihi ba'da faqrin wa malaka ma lam yakun yahlumu bihi min adh-dhahabi wal fidda. Ightana, wato Khabbab a can ƙarshen rayuwansa, bayan rayuwar da aka san yayi ta talauci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya wadata shi, iqtana, ya wadata shi, wa malaka ma lam yakun yahlumu, ya mallaki abin da yake bai taba ko mafarkin samun sa ba, min adh-dhahabi wal fidda, na daga zinari da azurfa. Da Allah madaukin sarki ya yaye masa bakin ciki na azabtar da waɗanda suka azabtar da shi, Allah ya yaye mashi talauci, ya zo ya wadatar da shi, Allah maɗaukin sarki ya faranta masa zuciya, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Abubakar, bayan Abubakar yana tare da Umar, bayan Umar Ali, Usman, bayan Usman na tare da Ali. Ga yadda Allah maɗaukin sarki yake ma bawan Allah musaya irin abun da ya ratsa na fitintunu, wanda yake abun da kake ce maso min tabi, kafin abun da Allah ya tanada masa a lahira na sakamako. Ghaira annahu tasarrafa fi malihi ala wajhin la yakhturu bi bali ahadin. Sai dai cewa duk da yake ya zama cewa ya wadatu, ya samu dukiya, annahu tasarrafa, ya tasarrufi a wannan dukiyan da yake da shi ta irin wani yanayi wanda yake ba wanda yake iya tunanin ya mutum ya haka da dukiyansa.
Faqad wada'a darahimahu wa dananirahu fi mawdi'in min baitihi ya'rifuhu dhawul hajati min al-fuqara'i wal masakin. Abinda Khabbab ya shine cewa wannan kuɗin nasa da zinarin da azurfa da dirhamomi da wane ne, sai ya samu wani ɓangare a gidansa, ya zama cewa nan ya jibge wannan kuɗin. Sa'an nan aka sanar da duk wani mabukaci cewa to ga akwai kuɗi hori, duk wanda ke so ya je ya ɗabi san shi. Eh, kai in na Najeriya ne, wani ba dare ɗaya zai je ya kwashe komai ba, da mota ma zai je. Eh, kaga kawai kowa ya je kawai ya ɗiba, ya ɗibi wannan, ya ɗibi bukatun shi. Zawul hajat min alfuqara wal masakin, duk wasu mabukata na fakirai na miskinai sun san cewa kona kaza na gidan Khabbab kawai wuri ne wanda yake an jibge dukiya, kawai mutum ya je ya ɗebi abin da yake so ya yi gaba. Ba ma wai sai ya zo ya ce a'a, a taimaka man da abu kaza ba, ina da buƙata. A'a, ina, ai wannan ma shi kanshi ma mutum ya kaskantar da kanshi, kawai ya je ya ɗiba gaba gaɗi kamar shi ya ajiye. Walam yashdud alaihi ribatahu, eh? Ribatan ko yawwa. Sa'annan bai abin nan ba, bai ɓoye ba ko bai kulle wurin ba. Walam yuhkim alaihi quflan, sa'annan ba a sa babu kwado ba komai, kawai a buɗe komai yake, kawai mutum ya je ya ɗiba. Fakanu ya'tuna darahu wa ya'khuduna minhu ma yasha'una duna su'alin aw isti'zanin. Saboda haka duka matalauta mabukata kawai kowa sai ya je gidan Khabbab, kowa ya je ya ɗabi abin da yake so ba tare da neman wani izini ba ko kuma tambaya. Kawai gaba gaɗi mutum ya shiga, ya san inda abin yake, kawai ya je ya ɗibi abin da yake buƙata, ba zai tambayi kowa ba ko sallama ma ko wani neman izini, kawai saboda wurin kawai buɗe yake, na kowa ne. Wa ma'a zalika faqad kana yakhsha an yuhasaba ala zalika almal. To duk da wannan irin abun da yayi na kawai dukiyar gata nan kawai ya bayar da kowa ma ya ɗiba, amma tare da haka Khabbab ya kasance yana a matsayin yana tsoron Allah maɗaukin sarki akan kar Allah maɗaukin sarki, irin hisabin da Allah maɗaukin sarki zai mashi akan wannan dukiyar, ina ya samu, ina ya cifar da dukiyar nasa. Wa an yu'azzaba bi sababihi, kuma yana jin tsoron kar Allah maɗaukin sarki ya mashi azaba a sababin wannan dukiyar da ya samu. Kun ga kawai ya bayar ga baki ɗaya. A ga irin wannan sai dai su irin su Abu Zar, wanda shi bai ma yadda ya karɓa ba ma. Shi wanda ma ya ga yana da dukiyar ma rigima ake yi, rigima yake da su. Ina cewa allazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wai tun lokacin sahabbai yake ga musu ba wannan ayan, yana ganin cewa duk wani wanda ya tara wani abu, ya ajiye wani abu, wani dukiya, to ai kansu ne, saboda haka nan kawai azaba ce. Wani abu sai sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai yanzu ma kam in ma kana da kuɗi ai baka san kowa ma ya sani. Wani ma duk wani account ɗin kama da aka sani ma sai ka je ka buɗe wani wanda yake babu wanda ya sani. Nan wurin za ka yi ta sanyawa. To Allah sauka. To ya ce haddatha jama'atun min ashabihi qalu, ce wasu daga cikin abokan Khabbab suka yi magana ko suka yi labari suna cewa dakhalna ala Khabbabin fi marad mautihi faqala, ce sun je sun shiga inda Khabbab yake a lokacin da yake kwance baya da lafiya, rashin lafiya na rasuwansa. Faqala ya ce inna fi hadha al-makani 80,000 dirham, wallahi ma shadattu alaiha ribatan qattu Wama mana'tu minha sa'ilan qattu. Thumma baka. Ya ce masu lokacin da suka je su gaishe shi, sai ya ce masu cewa a wannan wurin, ya nuna masu wurin, ya ce akwai mai 80,000 dirham, akwai dirhami 80,000, dirham 80,000. Walam yashdud, wace ma shaddadtu alaiha ribatan, ya ce bai ko bai daure su ba, bai ɓoye ba, bai kulle ba, suna nan zube kawai. Ya ce wa ma mana'tu minha sa'ilan, kuma ban hana kowa ba, duk wani mai tambaya kawai ya zo ya kwasa. Kuma baka, sa'an nan sai ya fashe da kuka. Duk dai maganar tsoron irin hisabin da ka iya biyowa ta hanyar dukiyan da yake da ita, wanda yake dukiya ce samu ta halas, kuma dukiya ce wanda ya sarrafar da ita ba tare da wani abin nan alfasha ko wata dabdala ko wani abu wanda zai abin nan zai ja mashi fushin Allah madaukin sarki ba. Amma tare da haka yana mai yana kuka irin tunanin hisabi. Allah mana hisabi mai sauƙi. Faqalu lahu, sai suka ce masa, ma yubkika, me yasa kake kuka? Naira nawa kenan 80,000? Eh? Miliyan 30 tun lokacin wancan karni, miliyan 30 in a yanzu ne wannan darajar wannan kuɗin ai billions. Ya ce gashi nan kawai zube yake kawai, bai kulle abun ba, bai kulle ba, bai wane ne ba, bai kuma hana duk wani mai tambaya kawai je ɗiba ba, kawai ya fashe da kuka. Me yasa kake kuka? Ya ce abki li'anna ashabi madaw wa lam yanalu min ujurihim min hadhihi ad-dunya shay'a. Yace abin da yake ya sanya shi yana kuka shine cewa daga cikin abokan shi sahabbai, ma'ana waɗanda yake suka yi tsaron shi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo sun rayu, sun bar wannan duniya. Sa'an nan kuma ba abin da ya taɓa wata ladansu na irin wannan duniya, ba abin da ya taɓa su na daga wani abu da suka tara na duniya, babu shi. Ya ce wa annani baqaitu fa niltu min hadha mal. Ya ce ni kuma gashi rayuwa ta yi tsawo har ya zama cewa na samu wannan dukiya. Ma akhafu an yakuna thawaban litilka al'amal. Shine ya ce faniltu min hadha al-mali ma akhafu an yakuna thawaban litilka al'amal. Yace wato kada ya zama cewa wato shine kadai wato ladansa, ya zama cewa wannan dukiyan ya zama cewa thawaban litilka al'amal, wato ita ce ladan wato waɗannan ayyuka waɗanda sahabban suka yi, waɗanda yake shi kuma wato gashi yanzu ya koma harkan dukiya, abin da ko kaɗan ma bata shiga cikin abin nan zuciyarsa ba. Walamma lahika Khabbabun bi jawari rabbih, lokacin da Khabbab Allah ya karɓi rayuwarsa, waqafa amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib. Kun ga sai lokacin Ali ya rasu, lokacin da ya rasu amirul mu'minin Ali bin Abi Talib ya tsaya ala qabrihi, wato abin nan akan kabarin sa, waqala rahimallahu Khabbaban falaqad aslama raghiban wa hajara ta'ian wa 'asha mujahidan wa lam yudayyi' Allahu ajra man ahsana amala. Ce Khabbab, Allah ya rahama kan ga Khabbab, faqad aslama raghiban, ya musulunta yana mai kwaɗayin addinin musulunci, wa hajara ta'ian, kuma ya yi hijira yana mai da'a da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa asha mujahidan, kuma ya rayu a matsayin mujahidi, walan yudayya Allahu Ajra man ahsana amala, kuma Allah bai taɓa tozartar da ladar mutumin da ya kyautata ayyukansa. Ƙarshen abin da mai littafi ya tattara kenan dangane da rayuwar Khabbab bin al-Arat a cikin wannan littafi kenan. Allah tabaraka ta'ala ya rahamshe shi, daga darajarsa da dukkan sahabbai, mai daɗin tsira ga Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nan za mu dakata insha Allah, inda dan sauran lokuta sai mu ji menene muka fa'idantu da shi na darussa daga rayuwar shi wannan bawan Allah da ake kira Khabbab bin al-Arat. Allah ya ƙara masa yarda. Na'am. Na'am. Alaikum salam.
A lokacin da su Qurayshawa suka azabtar da shi da duwatsu, har yana ɗan ɗaye masa fatan jiki, amma hakan bai sa ya wannan ba.
Akwai cikin darussan cewa Khabbab ya zama mai haƙuri, tsananin haƙuri da juriya, ga in ba haka ba sai ya ridda, sai ya koma ya zama cewa ya bi abin da suke so, sa'an nan kuma ƙarshe rayuwarsa ta zama irin tasu. So akwai buƙatar mutum ya zama mai haƙuri da juriya da neman taimakon Allah akan haka. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wani darasi da na sake koya cikin wannan in Khabbab, inda ya yi addu'an nan akan ita ummu, ita matar da ta siye shi.
Ummu Anmar.
Ummu Ammar. Kuma ƙarƙashin haka sai na tuno da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ita da'watul mazlum.
Haka.
Fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijabun.
Na'am. A karɓa addu'ansa da Allah madaukin sarki ya akan Ummu Anmar, tare da kuma duba da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Shi ba ka ji tsoron addu'ar mutumin da aka zalunta. Komin ƙarfin mai ƙarfi, in dai zai zama cewa zalunci yake, to wallahi ga ya can ya riga ya faɗi, kawai lokaci ne. Kullum ana yi mutum addu'a mummuna, duk ƙarfin shi, duk mulkinsa, duk wane ne nashi, wallahi tallahi sai ya faɗi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron addu'ar mutumin da aka zalunta. Ya ga Mu'az bin Jabal lokacin da ya aike shi Yaman, ya ce ka je ka karantar da su addini, ka karantar da su kaza, in sun fahimci kaza ka karantar da su kaza, in kun sai sa'an nan ya ce ka gaya musu kuma Allah ya farlanta musu zakka a cikin dukiyoyinsu. Sa'an nan iyaka wa kara'ima amwalihim, ka ji tsoron karɓar mafi daraja daga cikin dukiyoyinsu. Sannan ya ce masa wattaqi da'wata mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, saboda babu hijabi tsakaninta da Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka na mutum ya nisanci zalunci. Kun ga gwamnatin zalunci ce ta Qurayshawa, ita ta ƙarfafa Ummu Anmar da wannan ɗan uwan nasa da sauran duka waɗanda suka azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi abin da suka yi saboda waɗannan suna da rauni, amma da ƙarshe fa gwamnatin ta faɗi, su kansu da ƙarfinsu sun faɗi. Saboda haka nan mu nisanci zalunci, Allah ya kare mu daga zalunci da azalumai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah shiga ta malam, ban san ko ni ne ban ji ba. Kaman kafin ya yi hijira.
Na'am.
Shin ya samu ‘yancin kanshi ne ko kuma a'a ya gudu a zaman bawa ne hijiran?
To, ba a bayyana ba, kamar an tsallake ko kuma an yi shiru ta nan ɓangaren cewa maganan lokacin kafin ya hijira, kun ga kamar akwai ɗan gab da ba a cike ba. Shin ya gudu ne a matsayin bawa ko kuma ya samu abin nan, ya samu ‘yancin kansa ne? Gaskiya ba a bayyana ba, kuma ban samu lokacin da zan dubi wasu abin nan, wasu littafan da suka zo da tarihinsa ba, balle mu ga me kenan insha Allah. Sai dai zai yiwu bi iznillahi ya zama karatunmu na gaba ko da bayan Ramadan insha Allah mu gani, ƙara bincike a wasu abin nan din a littafan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Darasin da na koya shine 'yan kasuwa ko 'yan wayanda suke 'yan makaranta, su jajirce kan abin da suke yi, a nan gaba insha Allahu za su zama sun ci gaba. Yadda a gurin da Khabbab ya fara aikin wannan sana'a a wannan su takobi.
Haka ne, babban darasi ne cewa 'yan kasuwa ko 'yan makaranta ko kuma wanda ya sanya wata harka ta halas a gaba, to ya jajirce, ya mai da hankali, kada ya wasa, to za ya samu nasara cikin al'amarinsa. To haka ne idan mutum ya kawo abin kamar ga ɗalibai ko 'yan makaranta ko kuma mai ɗan kasuwa mai neman abin nan arziki ko dukiya, to matuƙar mutum ya zama cewa ya tsarkake aikinsa, mana ya yi domin Allah, ba cuta ba cutarwa, to Allah ko zai ɗaukaka shi, Allah zai ba shi nasara. Kaga matsalar da ake samu a yanzu shine cewa aikin ba a itikaninsa. Idan kasuwancin ne, sai ga cewa duk yadda mutum zai ya ƙoƙarin ya ce ya cuci kwastoma, to abin da yake yi kenan, ko ya cuce shi ta hanyar bashi abin da yake ba mai kyau ba, ko ya cuce shi ta hanyar yi masa tsada, ko ya cuce shi ta hanyoyi dai daban-daban. Sa'an nan kuma idan mutum kasuwancin yake kila kawo wani ya ɗora don ya taimake shi, sai ga cewa shi ma yana na yana ƙoƙarin cewa yana masa sata. Sadda za yi ankara ya kore shi, ya riga ya buɗe shago a wani wuri. Haka ake yi. Kuma su kansu ogannin su ma kansu da yawa azzalumai ne. Yadda inyamurai suke su ɗauko yaro wanda yake bai da komai bai da kowa, a ce zuwa shekara kaza za a yi abin nan, zai ko za a koya mai kasuwanci, sa'an nan a bashi a mai freedom, a buɗe mashi nasa, yanzu an sallame shi. Sai ka ga 'yan kasuwarmu sai mutum ya shekara 10, 15 da yaro, amma bai san ma ina ya fuskanta ba, bai san ina ya fuskanta ba, menene nashi babu. Ƙarshenta saboda mugunta, sai can ƙarshen lokacin da ya kamata ya sallame shi sai ya kore shi. Duk waɗannan abubuwan za ka ji kai hira da 'yan kasuwa a nan, ka ji yadda suke zalunci. Saboda haka sai ka ga abubuwan suna ta damewa. Allah sawaka. Ma'ana duk abin da mutum yake fuskanta ya jajirce, ya nemi taimakon Allah, ya itikanin aikinsa, ya tsarkake aikinsa, ya yi gaskiya, sa'an nan kuma ya yi imanin cewa Allah zai taimake shi. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. A darasi ne mai.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barakallahu fik. Na'am.
A akramakallah, akwai darasi a wurin rayuwar Khabbab a inda yake nuna ikhlasin abin da ya yi saboda Allah ne, hidima wa addinin musulunci.
Ikhlasi.
Eh, wanda a ƙarshen rayuwar shi da Allah ya wadata shi da dukiya yake tunani da fargaban kada saboda aikin da ya ne Allah ya bashi wannan. Saboda haka akwai darasi na yin aiki da ikhlasi.
Ina ji abin da kace Ma'ana sakamakon ayyuka da yayin da ikhlasin da ya ƙarshen rayuwarsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya wadata shi, ya yaye masa dukkan abubuwa, aka dai musanya masa waccan rayuwar, rayuwar kunci, rayuwar bauta, rayuwar wulakanci, rayuwar talauci, rayuwar wane ne, gaba ɗaya sai da Allah maɗaukin sarki ya musanya mashi ta koma rayuwar ‘yanci, ta koma rayuwar wadata, ta koma rayuwar walwala, ta koma rayuwar farin ciki. To haka in mutum ya tsaya ga Allah, to da izinin Allah, Allah maɗaukin sarki sai ya bashi farin ciki. Kada ya zama cewa idan mutum ya fuskanci wani ƙalubale sai ya lalle ya ga duk inda zai yi zalunci ko ya wani cuwa-cuwa ko ya wata sata ko ya wani ha'inci, ya zama cewa ya haka. In ya haka nan sai ya zama ko ya ha'incin kuma sa'an nan kuma asirin shi ya tonu. Sannan kuma bayan haka nan hisabi na jiran shi. Amma in ya haƙuri sai Allah maɗaukin sarki ya maye masa da farin ciki akan dukkan abin da ya fuskanta a baya na damuwa ko na takura. Wallahu a'lam. Ina ga lokaci yayi sai na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Darasin da na karanta a wannan, kamar duk abin da za ka yi, ka yi dogaro da Allah, kamar lokacin da ya zo zai musulunta, ba tsaya ya ɓoye ba, zuwa ya dangas ya nuna shi Ya musulunta.
Don abin da mutum zai yi, dogara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin Khabbab lokacin da ya zo musulunta, kai tsaye kawai ya je musulunta ba tare da wani boye-boye ba ko kuma yin wani munafunci cikin harkansa. Allah ta'ala ya tsarkake mana imani. Daga cikin darussan kun ga akwai kuma me? Akwai yadda Allah maɗaukin sarki yake kishin bayansa na ƙwarai. Wannan har duniya ta tashi, Allah maɗaukin sarki yana kishin bayansa na ƙwarai, kuma Allah yana yin yaƙi domin kare su. Inna Allah yudafi'u an ladhina amanu. Ku duba yadda Khabbab duk rauninsa da irin abubuwan da aka yi masa, amma addu'ansa, duka addu'ansa sai da Allah ya karɓa, sai da Allah ya karɓi addu'o'in Khabbab bin Arat. So akwai abin da ake ce karamar waliyai, karamatul auliya. Allah ta'ala yana karɓan addu'ansu, saboda haka nan a gabansa yana gani waɗanda suka gallaza masa, suka yi masa menene, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rama masa fiye da yadda suka yi mashi. Allah ƙara mana imani. Na'am. Tsoron Allah.
Dukiyan nan da ya samu, amma hankalinsa bai kwanta ba.
Na'am.
Yana tsoron me zai gaya wa Allah.
Yawwa.
Ya ce ya san cewa muku abin da ya samu dan ai halal ne, amma ha tsananin tsoron Allah ya sa yana cikin damuwa.
Haka. Wannan ma babban darasi ne musamman gare mu a zamanin nan, wato tsoron Allah da yin taka tsantsan a harkan dukiya. Gaba ɗaya dukiyan Khabbab da ya samu dukiya ce halastacciya, kyakkyawar dukiya ba, amma wannan bata sanya ya zama cewa ya mance da Allah ba. Kai tsoro ma yake da ya samu wannan dukiya, yana ganin cewa ɗan uwan shi sahabbai waɗanda suka rayu suka Allah ya karɓi rayukansu ba su samu wannan dukiyan ba, za su zo su fi shi daraja a wurin Allah madaukin sarki. Don haka ya zama cewa dukiyan ga ta nan buɗe, kowa ya zo, kowa zai ɗebi sansa. So ya zama cewa muna taka tsantsan da abin da ke shigowa aljihunmu, abin da muke shigarwa a cikinmu, abin da muke kaiwa a gidajenmu, iyalanmu suna amfani da shi. Ka yi ƙoƙari kar ka yadda wata kururuwan Iblis ta ɗauke ka cewa ai yanzu ba in mutum ya ce ma zai tsaya ma halas ɗin, to sai dai ya mutu. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, huduban shaidan ne. To wannan huduban kuma da mutum ya bi ta, shikenan sai Allah maɗaukin sarki ya toshe masa halas ɗin, sai ya je ta cin haram ɗin kuma ta tara wuta. Amma ka yadda cewa halal ɗin akwai ta, kuma ita tafi haram yawa, kuma ita kake so ka samu, kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya sare maka, wallahi za ka samu kuma za ka rayuwa tsayi ba. Amma daga lokacin da ya zama cewa mutum yake ganin cewa a'a, ai yanzu ma kai ai ma mutum ma wawa ne ma ya tsaya cewa wai sai abu kaza, to ai sai dai ka mutu inda. Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Ga harkoki nan da yawa waɗanda yake na bunnan na halas. In kaga cewa wannan ta ƙure, kana samun matsaloli da ƙalubale na shiga cikin haƙƙin Allah ta hanyar haram, ka canza wata harka. In ma aikin gwamnati ne, kaga cewa ana tursasa maka, ana cusa ka cikin abun nan, a ce ko dai ka rubuta ka je kai memo ko a sallame ka, ka zama ƙwararren mai memo. In ka fara shimfiɗa turanci iri-iri na ƙarya, ka goge, kai polishing, kai wane ne, ka ji turanci kamar ya fasa mutum kai, kawai sai dai a ce approve. In ka ga wannan hanyar haka ake taimaka, ake su oganninka suke saka, wallahi ka aje, Allah zai baka mafita. Saboda haka mai ƙoƙari mu ga cewa mun nemi halas kuma mun yi mu'amala da halas, mun guji haram, mun roƙi Allah maɗaukin sarki ya nisanta mu daga haram, ya sa rayuwarmu ta zama tayyiba. Wallahi Allah maɗaukin sarki zai taimaki mutum ya samu haka. Kuma irin wannan rashin gaskata Allah maɗaukin sarki shine ke haddasa fitintunu da matsaloli, hatta shi kansa mai gidan ya zama cewa tarbiyarsa ta lalace. Yaran da iyalan da ake kawo ma irin waɗannan abubuwan ya zama cewa gaba ɗaya sun zama wasu iri daban.
Ya zama mutum baya da irin wani control gaba ko kaɗan ma dangane da iyalinsa. Saboda haka sai ya zama ana neman juna. Kana ƙoƙarin tsira da ranka, su kuma suna nan suna ta neman ka, ko kuma suna nan suna addu'a. Ka riga ka tsare masu wuri, mai gadi ma ake ce ma mutum ya tsare masu wuri, jira suke kawai mutum ya mutu su hau kan dukiya. Duk irin wannan yana kawo ire-iren waɗannan rigingimun. Kaga cewa mutum ma ya mutu ya bar dukiyan bila adadin, tsakanin uwa da 'ya'yanta, ba wai kishiyoyi ba, ana ta kes na kotu. In ba bala'i ba, me ke kawo wannan? Uwa da 'ya'yanta, ba wai wancan ɗaki da wancan ɗaki ba, 'ya'yan a haɗu saboda kishi, a'a, da uwa da 'ya'yan da ta haifa ana ta bala'i a kotu, gadon ya ƙi rabuwa saboda musiba. To Allah ya tsarkake mana hanya. Allah ba mu ikon koyi da irin waɗannan manya-manyan bayan Allah. Allah sanya mana albarka cikin abin da ya ba mu na halas. Allah ya nisanta mu, ya tsare mu daga dukkan abin da yake haramun ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cire mana san abin da yake na haram da kusantarsa da mu'amala da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala azurta mu da halas, ya sanya mana albarka a ciki. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kyautata rayuwarmu. Abinda muka yi na kuskure, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah ya nunnunka mana ladansa. Kalubale da muke fuskanta a ciki da wajen ƙasa, harkan siyasa ta ciki cikin ƙasa da ta wajen ƙasa, ta duniya, da barazana iri-iri, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zama gatanmu. Allah maɗaukin sarki ya zama gatanmu, ya zama maishinmu, ya zama shine mai kare mu, ya zama shine mai mana gata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu. Allah ya kare mana imaninmu da dukiyoyinmu da rayukanmu da addininmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mana mutuncinmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da mu a matsayin musulmi na ƙwarai, ya ɗauki rayukanmu a matsayin musulmi na ƙwarai, ya haɗa mu da irin waɗannan manya-manyan bayan Allah a cikin gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki ya ji kan iyayenmu waɗanda suka rasu. Allah ya ƙara masu rahama a cikin kaburkansu. Waɗanda ke da rai, Allah ya ƙara masu lafiya da imani da aiki na ƙwarai da muwafaka da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuriyar mu, Allah maɗaukin sarki ya sa masu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora su akan daidai, ya sanya su su zama shiryayyu masu shiryarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare su daga bata da batarwa. Allah madaukin sarki ya zanga mu a duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.